Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan lokaci da muke gabatar da littafi mai suna Addurratul Muntakhaba fil Adwiyatil Mujarraba na Dawudu Ibn Umarul Antaki. Malami ne, wato babban likita cikin likitoci na musulunci, wadda aka haife shi hijira tana 942, ya rasu hijira tana 1008. Wani littafin nasa a yanzu zai kai kamar shekara 400 da wajen 50 ko 60 da rubutawa. Littafi ne maktuta wanda ma ko buga shi ba a yi ba. Cikin dai bincike bincike Allah ya samu ka samo shi. Kuma wannan littafin dama malami ya rubuta shi ne saboda ya tattaro magungunan da suke magance cututtuka na yau da gobe, wanda al'ummomi da suka gabata, salafus salih, sun amfana da su. To musamman ma mu a yau, a duniyar mu a yau da cututtuka suka fi yawaita, mu za mu fi amfana da su. A cikin darussanmu da suka gabata mun taɓo magunguna da cututtuka. Kuma kamar yadda na faɗa cewa a cikin littafin mun tato magungunan da suke samuwa ne, babu fa'ida a karantar da magungunan da ba sa samuwa. Magungunan da muke faɗa, ko baka san su ba, in ka je ka saidaliyat, inda ake sai da kayayyakin Larabawa, za ka iya samun su a can insha Allah. Yau za mu tashi a nukɗa ta 48 zuwa da 9, inda ake magana akan ainihin ƙuraje, kamar ƙurajen da suka ƙi warkewa. Yawwa, malai ke cewa asana, wato sanamaki, ita ma tana magance ƙuraje waɗanda suka ƙi warkewa. Sanamaki za a iya saka garinta akan ƙurajen, sannan kuma za a iya shanta kamar half teaspoon a cikin kunu ko ruwan zafi sau ɗaya a wuni. Hakan zai taimaka wajen magance irin waɗannan ƙurajen. Sannan kuma kamar ƙurjin da ya ƙi haɗewa, ƙurjin da ya ƙi warkewa, ƙurji mai rami wanda nama bai tsiro ba balle ya haɗe, ana amfani da sandarus. Sandarus wani abu ne mai kaman ƙaro, ana samun sa a wajen masu saidaliyat haka, yana nan kaman ƙaro. Ya ce iza nusira alal uruhi, idan aka saka garinsa cikin ƙuraje, jaffafaha, yakan busar da ƙurjin, wa ambata lahamaha, yakan tsirar da nama, sai ƙurjin sai haɗe warke. Wannan kenan, ita ce fa'ida da muka ɗora a nan. Sannan magani na 49 shine asibar. Asibar shi ake cewa aloe vera. Malai ce aloe vera yudmilul quruhal asiratal indimali, yana warkar da ciwon da ya warkewa. Wa yamna'u kubusaha, ya hana caɓewarsa, kususan fil ubuli wa duburi, babu ma kamar wato a gaba, kamar gaban mata ko gaban namiji, wa duburi da dubura, wato kamar ƙurajen basur kenan, irin basur ya fito a bakin dubura, ko kuma a al'aurar mata haka, a ce wani ciwo ya ƙi warke, to za a yi amfani da aloe vera ko garinsa ko man shafawarsa, wato duka za a yi amfani da su. Au nusura alaiha, wato a saka a kai, yakan taimaka wajen warkar da ƙurjin da ya ƙi warkewa. Wannan kenan. Mas'ala ta wato 50, wato shine magani na 50 kenan da malam cikin magungunan da malam ya kawo wanda muka tato su, shine ramadu ishiratil qara'i, wato wannan toka ta ɓawon kabewa. Ɓawon kabewa idan aka wanke shi, aka shanya shi ya bushe, sai a ƙone shi. To wannan tokar wato tana taimakawa sosai wajen magance ciwon da ya ƙi warkewa. Nan duka muna babi ne na ciwo wanda ya ƙi warkewa.
Duk waɗannan fa'idodi da muka ambata, idan aka yi za su yi. Ya ce wannan ciwon kuma ko da na al'aura ne, al'aurar maza da ta mata duka. Sannan ya ce al'ustu wa kusdul hindi kenan, iza zurra mashuqan alal quruhi ra'ibati jaffafaha. Idan aka saka garin kusdul hindi a ƙurji wanda yake yana ruwa, zai busar da shi take. Wato kenan a samu garin kusdul hindi a dinga sawa a ciwon da ya ƙi warkewa. Ita ce matsala ta 51. Sai matsala ta 52, ita ce ya ce alhinna'u, wato lalle, iza kubiba bihi asafilar rijlai. Wato ma'ana shi lalle ana wanke ciwo da shi. Garin lalle, ganyen lallen za a samu, sai a dafa, a tace, sai a dinga wanke ciwon da shi. Sannan kuma sai a ɗauki garin kuma sai a saka a cikin ciwon. To in ana yin haka, ƙurjin zai warke. Ƙurjin da ya ƙi warkewa zai warke, ciwon da ya ƙi warkewa zai warke. Kuma gashi suna maganin raɗaɗi. To wannan ya kamata a lura da wannan. Yawwa, sai magani na 53. Mun karanta na 52, sai na 53. Malai yake cewa, ishrul qara'i annashi'i iza uhriqa wa zurra ala damil munbasi'i qada'ahu. Faslun fi, wato nan fasali ne wanda malai yake bayanin akan jinin da ya ƙi tsayawa. Can muna magana akan ƙurajen da suka ƙi warkewa, to nan kuma muna maganan akan jini mai tsatsafowa wanda ya ƙi tsayawa. Shine malai ya ce idan aka samu tokar ɓawon kabewa, idan aka saka ta a inda jini ke fitowa, to zai tsaye da shi, yana yanke jini. Kamar misali mutum ya yi rauni, sai dinga fidda jini, an yi, an yi bai tsaya ba. To idan aka sa toka ta ɓawon kabewa zai tsaye da shi take. Abu na gaba, alkuzbaratul yabisa iza uhriqat wa zurrat ala dami almunba'isi qada'athu, wa iza shuriba minha qada'atid dama, wa iza aradta ana nazafi qada'atad dama, wa iza shuriba minha multaffan bi salasati awaqin min asiri lisanil hamal qada'atid dama in kana inbi'asuhu batiniyan wa aqala dabi'ata. To fa, alkuzbaratul yabisa, wato busassshiyar kusbara, ma da yake cewa iza uhriqat, a samu kusbara sai a ƙona ta. Yace in dai aka saka ta a jinin da yake zuba wanda ya ƙi tsayawa, zai tsaye da shi. Sannan kuma idan aka sha wannan garin natan zai tsaye da, wato zai tsaye da jini wanda yake fitowa, wato ko ta dubura ko ta al'aura. Wannan kenan. Yace idan kana so ka tsaye da jini wanda ya ƙi tsayawa, to ita wannan kusbara ɗin da aka ƙona ɗin, wato za ka sha ta da uƙiya 3 na tacaccen lisanul hamli. Lisanul hamli wani magani ne. In kai haka, to qada'atid dama, ko wato zai yanke fitowar jini nan ko da ta ciki ne. Ma'ana ana samun ai kansa, kaga mutum yana zubar da, mace tana zubar da jini, kamar misali irin cervical cancer, ita ce ma mai yawan wani al'ada, za a ga mace tana fitar da jini. Waɗanda suke da cervical cancer, za a ga jini yana ta fita daga al'aurarsu, an yi magunguna daban-daban ya ƙi yanke. To wannan za a yi amfani da wannan ƙa'ida ɗin, a samu kusbara tsabarta a ƙona ta, za ka ƙona ta sai a samu tacaccen ruwan lemun tsami, ai, ruwan wannan kusbara, wannan kai, sai a samu rumman mai tsami, sai a yi blend ɗinsa, a matse ruwansa, a haɗa da wannan ruwan tokar kusbara ɗin, a ɗan shanya ya sha, sai a dinga shan teaspoon guda, ko kuma a samu masɗaka, wani ɓangaren ta a sa a ciki, haɗa da wannan tokar. In dai ana sha, insha Allah wannan jinin zai iya tsayawa. Wannan kenan. Matsala ta 55 ita ce mur.
Mur shi ma ƙaro ne mai ɗaci, yana zuwa daga yankin India, China. Malam ce iza sharibat minhu mar'atu lati asrafa nazfuha nisfa dirhamin fi baibatin. Idan mace wacce kwalalar da jininta ya wuce ƙa'ida ta sha rabin dirhami, wato kamar rabin teaspoon kenan, tare da wato dafaffen ƙwai, amsaka dama, zai dakatar da jini. Mujarrabun, abu ne wanda aka jarraba shi yana yi. Kamar misali a samu ƙwai dafaffe guda ɗaya, sai a samu garin murɗin kamar rabin teaspoon, sai a haɗa su, sai ta ci, zai tsaye da shi. Wannan kenan. Mas'ala ta 56 ita ce mas'aka ɗin karan kanta ko mastic. Iza kulida bil adwiyatil qadiyati dami a anaha, idan aka haɗa ta da magunguna da suke tsaye da jini, kan taimaka musu wajen tsaye da jini ɗin. Duk magungunan da muka ambata na kusbara, na ɓawon tokar ɓawon kabewa da dai sauransu waɗanda suke tsaye da jini irin su afas, idan aka haɗa su da ita, za ta taimaka musu wajen wato tsaye da jini, ita masaka ɗin kenan. Wannan kenan. Wannan kuma fa'ida ce malam ya kawo fi ikrajil ashiya'il gha'irati fil badan. Da kun san wato daɗin ma suna yin tiyata amma irin tasu, sai abu ya kai ƙarshe ne, kamar yadda malamai suka kawo, tunda akwai Az-Zaharawi. Az-Zaharawi a magabata cikin malamai shine mafi shahara a dangane da yin tiyata a wancan zamani. Akwai littafinsa Al-Maqalatu Salasun, har yanzu ba mu samu littafin ba. Gaba ɗaya ilimin tiyata ne a cikinsa. Ya ƙirƙiro da abubuwa sun kai 200 da wani abu wanda ake yin tiyata ko ake yanka wani abu ko ake fito da wani abu cikin ɗan adam. Har catheter ɗin nan asalinsa shi ya fara samar da shi, sunansa kastaratun, wanda ake sakawa, bututun da ake sakawa ta dubura idan mutum ya kasa fitsari. Kastaratun, Zaharawi shi ya ƙago wannan abu. Ma na zamani da suka zo suka bai suna catheter. To suna da hanyoyi daban-daban, wato kawai an manta da tsarin ne, sai aka ɗauka kamar babu shi. Waɗansu suna inkarin cewa babu shi, tare da cewa akwai shi, masu yinsa kuma a yau kuma ba shi suke yi ba. Matsalar da aka samu kenan. To wannan malam ya kawo mana ne hanyar da ake fitar da kamar ko ƙaya ko wani abu ya shiga cikin jiki sai karye a ciki. Akan iya taka ƙaya, ai mai babbar ƙaya, sai kuma ta karye a ciki. Kaga yanzu mu a nan da ke zamani ya zo da surgery, za a je ne kawai a buɗe wajen a ciro. To su ga yadda suke yi, kuma ko yanzu kai zai yi. Kashin shanu ake samu, sai a samu man zaitun. Garin kashin shanu za a samu da man zaitun, sai a ɗora su a wuta. In sun ɗan dahu shikenan, sai a bar su. To wannan sai a ɗauko, sai a maka a jikin inda wani abu ya shiga cikin jiki har ya bushe da haka. To wannan abu inda aka saka shi a ciki zai dinga jawo wannan abu, zai dinga jawo shi sama, sama, sama har ya fito da kansa. Bara a daina cire, bara a daina saka wannan abun ba. Yana cirewa a sake sa wani, yana cirewa a sake sa wani, har sai kun ga kayin wannan abun da ya shiga an jawo shi, sai a kama kawai sai a cire. Haka suke yi. Kamar yadda ake da biɗi, ai akwai biɗiɗiyau. Akwai wani magani da ake ce masa biɗiɗiyau, wanda idan misali wannan biɗiɗiyau ɗin idan aka kwallinsa, to duk wani abu da yake cikin ido ko ƙasa ko wani abu da ta ƙi fita, za ta taru wuri guda ta fita. To haka suke a wancan zamani ɗin, kuma ko yanzu haka aka yi hakan zai yi. Shine ci malam yake cewa, ya ce fi ikrajil ashiya'il gha'irati fil badani, ya ce ziblul baqar, kashin shanu, iza tubiqa bi zaitin, idan aka dafa shi da zaitun, wudi'a alal badani, aka saka shi a inda wani abu ya shiga, wa turika, aka bar shi hatta ya jiffa, har ya bushe, summa yuzala, sannan in ya ɓamɓare su a sake sa wani, ya ce akhraja sa'iral ashiya'il gha'irati fil badani annashi'a, duk wani abu da yake can cikin jiki sai ya janyo shi zuwa waje, ya fidda shi. Wannan kenan. Ya ce ana haka kuma hauren giwa ma, Ko da yake abu ne wanda bai zai samu ba, amma dai wancan ai shi zai samu, kowa ma zai iya haɗa shi wannan. Wannan kenan. Sai sannan kuma malaki ce alwardu yu'inu ala ikraji sula wa shauki damadan. Haka kuma wardi, furen wardi, shi garinsa za a samu a kwaɓa, sai a sa akan inda wani abu ya shiga ciki, to shi ma a hankali zai jawo shi waje. Wannan kenan. Sai kuma albabu tasi fil adwiyatil jarbi wal hakkati wal ubiya. Wannan babi zai magana ne akan cututtuka. Aljarb shine kamar ƙazuwa, wal hakka, hakka kuma fatar jiki ne za ta sauya ta yi ta susan gaske, wal ubiya, ubiya kuma wani abu ne mai kama da kuturta, jiki zai duhu, ya yi ta susa, ya ta raɗaɗi, wani sa'in ma har ya ƙuraje. To idan haka ta faru, me ake yi? Malam ce as-sawmu iza khulida bil asali abra al jarbal mutaqarriha. Tafarnuwa za a samu a dake ta, ta zama gari, sai a haɗa ta da zuma, sai a dinga shafawa kan fata, zai magance waɗannan abubuwan da muka ambata. Ita ce matsala ta 59. Wannan kenan. Sai kuma as-sana, sanamaki. Sanamaki ma mujarrabun ne, ana shanta, ana shafa ta a wannan matsala ɗin. Sai kuma ash-sha'ir. Sha'ir shine bale, ba alkama ba, wanda ake cewa alkama, amma jinsin sha'ir. Iza ɗubiqa bi kallin naqi'in wa wudi'a alal jarabi almutaqarri'a nafa'ahu. Idan aka dafa sha'ir ɗin da ruwan kal, to shi ana shafawa, shi ake shafa wannan jarbu ɗin, to shi ma yakan iya warkar da shi. Yawwa, sai matsala ta 61, albulahul akhdar, wato ɗanyen dibino. Dibino yana da matakai daban-daban. A lokacin da ya ɗauko girma, suna kore shatak kafin su yi ja, shine albulahul akhdar. Ya ce yulsiqul jarahati ɗariya. Nan muna fasali ne inda misali an samu rauni, waɗanne magunguna za a yi amfani da su wajen ɗinkewar ciwon ya haɗe ya warke take. To ya ce ruwan ɗanyen dabino yana wannan. Ruwan ɗanyen dabino, idan aka samu ruwan ɗanyen dabino aka saka shi a ciki, raunin da aka ji sabo, aka matsa a ciki kamar yadda ake sa iodine kenan, zai zama kamar iodine kenan, zai ɗinke ciwo ya magance kuma ƙwayoyin cututtukan da ke ciki. Sannan kuma as-sanad iza dumida bi waraqihi ɗariyan al-kurrajati al-azima azimati saili alhamaha. Al-kurrajat su ne kamar misali, kamar wannan, kamar maruru wanda yake ruwa, ko duk wani abu mai kama da maruru wanda har ya riga ya kumbura, har ya tara ruwa yana zubarwa. Sai ce to a samu as-sanad. Sanad ita ce acacia seyal, ita ce ake cewa ɗakwara, ganyen ɗakwara kenan. Idan aka same shi ɗanyensa kenan, wato ruwansa kenan ake shafawa duk wani ciwo ko maruru ko mai kama da maruru wanda yake zubar da wato jini-jini ko ɗiwa-ɗiwa, to yakan taimaka wajen warkewarsa da wuri. Wannan kenan. Sannan kuma ya ce alkutun iza hushiya bihil jarahatu qada'a damaha wahayan mujarrabun, wa khususan muharraqul bali yakulu lahmal mayyita iza ju'ila alaihi. Yace sannan haka auduga ma ita ma tana da wannan tasirin. Za a samu auduga sai a ƙona ta. Idan aka ƙona auduga, garin audugar idan ana sakawa ciwo, musamman ciwon da ya ƙi warkewa, wanda yake mai zurfi, zai taimaka wajen tsirowar nama, sannan shi sai ya bushe. Idan kuma sabo ne, rauni sabo ne, zai taimaka wajen haɗewa sai ya warke take. Ruwan, wato tokar auduga kenan. Ita ce matsala ta 64. Yawwa, sai matsala ta 65, ishurur ruman, ɓawon ruman. Iza ɗubika wa jalasa nisa'u fihi nafa'a minan nazafi. Kamar misali mata waɗanda jinin istihala ya ƙi tsayawa, aka ce a dafa ainihin ɓawon ruman.
Kamar cikin hannu haka. Yawwa, da ruwa kamar ɗan ƙaramin plastic guda ko to idan aka juye shi aka tace da ɗan ɗumi-ɗuminsa, mace ta zauna a ciki na mintoci. To idan tana yi haka, jinin zai ɗauke. Abu ne wanda an riga an jarraba shi shekaru. Ya ce sannan kuma wa iza uhriqa wa ju'ila ma'al asali wa damada bihi asfalal batni nafa'a min nazafi dami. Sannan kuma idan shi ɗin kansa aka ƙona shi ruman ɗin, aka haɗa shi, aka gauraya tokarsa da zuma, sai mace sai ta shafa a mara, shi ma yana dakatar da jini yake zuba. Jini irin mace ta dinga zubar da jini ba iyaka ɗin nan, an yi magani, an yi magani ya ƙi. To mace ta samu ɓawon ruman ta ƙona shi ya zama gari, sai ta samu sahihiyar zuma, yawwa, sai ta gauraya su, ƙasa da maranta kawai za ta dinga shafawa. Suka ce zai tsaye da jinin nan cat. Wannan kenan. Sai kuma sandarus, haka ma sandarus. Sandarus yana dakatar da jini, don shi ma yana daga cikin magungunan da suka sha ba mamaki. Baran manta ba, an taɓa neman magani a wajena na sandarus. Wata mata ce za a mata aiki na kansa, cervical cancer, amma kuma jini ya ƙi tsayawa. An ba da duk abu da ya kamata na maganin dakatawar zuban jini ɗin, jinin ya ƙi tsayawa. Baran manta ba, ina Kano lokacin aka min waya. Shine sai na ce a ba su sandarus, kuma daga asibiti ne aka ba su sandarus ɗin, aka ba ta ta sha, kuma jinin ya tsaya, aka yi aiki. Baran manta ba. Saboda haka sandarus yana da matuƙar tasiri. Ana samun sa a saidaliyat, inda ake sayar da magunguna irin na Larabawa ɗin nan. Ana shansa da sakanjabin. Yace wa yushrabu minhu ila dirhamaini bi sakanjabin wa khallin. Ko a sha shi, za a iya sha shi da kal tuffa. Kamar misali, ruwan da sai a sa kal tuffa cikin ruwa, sai a haɗa da sandarus ɗin sai a sha. Zai taimaka wajen tsaida jini sosai. Mas'ala ta 66 ita ce sibgun. Sibgun wato shine ƙaro. A sibgul Arabi kenan. Ƙaron ɗakwara. Ƙaron ɗakwara shine ake cewa gum arabic. Gum arabic. Iza shuriba mashuqan kulla yawmin misqalan bi uqiyati samnin baqarin, ya ce auqafa dama. Idan ana shansa, garinsa kenan, da kuma ainihin toyayyen man shanu, shi ma yakan taimaka wajen dakatar da jini daga kowace gaba ce, daga kowace gaba. Sannan kuma dama za a sa masa, ya ce iza shuriba mashuqan kulla yawmin misqalan bi uqiyati samnin baqariyin wa asalin. Wato misali a samu ƙaron ƙara, kamar misali teaspoon guda, a samu uƙiya ɗaya na man shanu toyayye, uƙiya ɗayan kamar mu ɗauke shi kamar misali kamar a ce kamar cokali 2 haka, kamar gongomin madara haka. Yawwa, sannan kuma sai a samu zuma a saka kamar rabin gongomin madara. Waɗannan duka sai a gauraye su, sai a dinga shan cokali guda. To waɗannan hallalal auramal aribata fi usulil uznaini, yana warware kumburi daga ta ko ta ina, musamman ma kumburin da yake samuwa ƙasa da kunne, wanda ake ce masa adenoid. Adenoid, wanda mafiya yawa yara ne suke yin sa a nan, za ga nan yayi tauri. To a samu, shine kenan, a samu wannan ƙaron ɗakwara kamar teaspoon guda, a cokali guda ma ka muƙaddara. Sai a samu kamar man shanu kuma, sai a samu kamar gongomin tumatur, gongomin tumatur ma yayi. Sai a samu zuma ita ma kamar gongomin tumatur. Waɗannan sai a gauraye su. Idan yaro ƙarami ne, teaspoon guda ya ishe shi sau uku a wuni. In babba ne, cokali ɗaya. To zai magance kumburi daga ta ko ta wane ɓangare a jiki. Ya ce musamman ma kumburin da yake samuwa a nan, wato tahtal uznaini, wanda ake ce masa adenoid. Wannan yana maganinsa matuƙa. Ana nuna mana cewa lokaci na hararar mu. Insha Allah idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.